APC reshen jihar Kano da sauran masu ruwa da tsaki kuma kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC na jihar Kano da muke tare da su a wannan guri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jihar Kano mai ɗumbin tarihi da ta daɗe a matsayin cibiyar kasuwancin ƙasar nan da kuma wasu ƙasashe kamar su Nijar, Chad, Cameroon da dai sauransu, yau ta kasance abin tausayawa saboda yanayin da sabuwar gwamnatin NNPP ta jefa ta a ciki. Yau kwana 4 kenan gwamnatin NNPP ta yi tana kai farmaki ga dukiyoyin jama'a, musamman ma kasuwannin da dubban mutane suke kasuwanci da sauran ayyukan neman abincin yau da kullum. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta yi Allah wadai da abubuwan da gwamnatin jam'iyyar NNPP take aikatawa ga al'ummar jihar Kano, wanda sakamakon haka yau ya sa mutane, musamman 'yan kasuwa, sun sami kansu cikin halin ni'yasu, kuma harkokin kasuwanci sun tsaya cak. Wannan abin da gwamnati jam'iyyar NNPP ta bujiro da shi na zalunci ya sa matasa sun zama ɓarayi, 'yan fashi, domin an waye gari an ga suna yawo da makamai, suna fasa shaguna, suna kwashe kayan al'umma. A nan jam'iyyar APC reshen jihar Kano tana kira ga iyayen yara, musamman matasa, da su tsawatar wa 'ya'yansu da su kar su ci gaba da zama waɗanda gwamnatin NNPP za ta ci gaba da amfani da su wajen ɓarnata kayan al'umma, musamman ma a wuraren da gwamnati ta aiwatar da ɓarnata. Haka kuma jam'iyyar APC tana kira ga jami'an tsaro da su tsaya akan ayyukansu na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Allah ya albarkaci jam'iyyar APC, ya albarkaci jihar Kano, ya kuma albarkaci Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Abin da gwamnati mai ci yanzu take zargin gwamnatin da shine a filayen da kuka bayar ne ba bisa ka'ida ba, kuma sun yi ta jan kunne a kan cewa kada a ba kuma dama sun faɗa cewa idan sun zo za su rushe. Shin ku a matsayin ku na waɗanda kuka ba da waɗannan filaye a gwamnatance, a jawabin muƙaddashin shugaban jam'iyya bai yi bayani a kan cewa akwai ƙa'ida da gwamna yake da shi na fawa, kamar yadda ku kuka yi amfani da damar, su ma suna ganin kamar damar su ce suke amfani da ita wajen ganin sun kawo abin da suka ce na kuskure ne aka yi kuma abin da suka ce.
Wannan abu ba gwamnatin APC ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce ta fara wannan ba. Wannan abu ne da ake yin sa a duk ƙasar nan. Kuma kowace gwamnati a jihar Kano, idan zan baka misali, gwamnatin Kwankwaso ta zo ta ba da irin waɗannan filaye, an yi gine-gine, an gina gidaje. A halin yanzu wasu ma daga cikinsu jami'an gwamnatin a irin waɗannan gidajen suke. Gwamnatin Kwankwaso ta ba da wurare daban-daban wanda inda zan faɗa maka a wannan wurin, wallahi ba lokaci zai kure har sai kun gaji, ba zan iya faɗa muku ba. Ba sai an bincika ba. Gwamnatin Shekarau ta zo ta yi nata.
Gwamnatin Abubakar ta yi nata, gwamnatin Kabiru Gaya ta yi nata, shi kansa gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ya zo ya tarar an yi waɗannan abubuwa. Me yasa bai ce waɗancan abu ba a yi sa kan ƙa'ida ba? Ƙa'idar da aka ba aka yi waɗancan su ne ƙa'idodin da shi ma ya iya yi, amma saboda wani abu da ake da shi a zuciya na a tozartar da wasu ko a tozartar da wani ko a nuna wani bai iya ba, shi ya jawo abin da ya sa ake yin abin da ake yi a yanzu. Da haka ina maka tabbacin cewa gaskiya za ta yi halinta. Idan an je kotu, jam'iyyar APC tana da irin waɗannan mutanen da su ma aka ba su irin waɗannan wuraren, kuma suna cikin gwamnati mai ci, kuma yanayi zai nuna za a binciko su, kuma za a faɗi gaskiya, za kuma ka ga abin da zai kasance. Assalamu